Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Obasanjo ya yi ikirarin cewa da ya so zai shugabancin Najeriya a wa'adi na uku. Soludo ya ce zai tsaya wa Nnamdi Kanu idan gwamnati za ta sake shi. Gwamnan Yobe ya gwangwaje gwarzuwar musabaka ta ƙasa da kyautar gida. A labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara miliyan 30 na cikin haɗarin kamuwa da cutar yunwa a ƙasashe 15. Sai kuma a fagen wasanni, inda United ta lallasa Man City a Old Trafford. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi ikirarin cewa idan da ya so zai ci gaba da mulkin ƙasar nan duk da ƙarewar wa'adin mulkinsa a shekarar 2007. A cewar Obasanjo, yana da cikakkiyar damar iya ci gaba da mulki a wa'adi na uku, amma san ba shi da sha'awar tsawaita mulkin nasa, dalilin kenan da ya sa shi a wancan lokaci ya ajiye mulkin. Yayin jawabinsa a wani taro da wata ƙungiya mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a nahiyar Afirka ta shirya, tsohon shugaban na Najeriya ya musanta jita-jitar da ta karaɗe ƙasar nan a wancan lokaci na cewa ya so ya ci gaba da mulki a wa'adi na uku. Yana mai cewa ko shakka babu idan har da ya so hakan, to da wani zancen ake yi ba wannan ba. Akwai dai jita-jitar da ke cewa Olusegun Obasanjo ya buƙaci ya ci gaba da mulkin Najeriya bayan ƙarewar wa'adinsa a 2007, amma kuma ya fuskanci turjiya, dalilin da ya kai ga zaɓen marigayi Alhaji Umar Musa 'Yar'adua a wancan lokaci. A ranar Asabar, ƙungiyar Basa Women for Unity and Peace Initiative a Turance da ke ƙaramar hukumar Basa a nan jihar Plateau ta gudanar da bikin rana ta musamman domin ƙarfafa zaman lafiya tsakanin al'umma tare da neman tallafi domin gudanar da ayyukan ƙungiyar. A yayin jawabinta na maraba da baƙi, shugabar ƙungiyar Hajiya Rashida ta bayyana ko ta yaba wa shugabannin al'umma ta na ɓangarori da dama da gudunmawar da suke baiwa ƙungiyar, musamman ma kwamandan rundunar soji ta uku ta Najeriya da ke nan jihar Plateau, Manjo Janar IS Ali, wadda ta ce yana matuƙar tallafawa ƙungiyar ta hanyoyi da dama.
A ƙasar nan, in so in ga kowace ƴa mace uwa ta amsa kiranta a uwa, ta zama uwar gida, ta zama uwar waje. Ina so iyaye na ɗan siyasa ku buɗe kunnuwanku. Wallahi kuka ce za ku biye wa mata hakkinsu, to za mu zaɓe ku 100%. Insha Allahu duk wanda zai yi da mu.
Babban jami'in sanya ido kan gudanar da tashar Unity TV da Radio Jos, Ahmad Tijjani na Kande, wanda ya samu wakilcin shugaban sashen shirye-shirye na tashar wato Nazifa Abdullahi, ya yaba wa ƙungiyar da ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya, inda shugaban ƙungiyar 1 to Tell 10, 10 to Tell Others na ƙasa, Honorable Muhammad Sani Idris, wadda ɗan siyasa ne mai fafutukar ganin an samu jagoranci na gari domin ci gaban al'umma, ya yaba wa ƙoƙarin ƙungiyar tare da kira ga al'umma da su je su karɓi katin zaɓe.
Shugaban sashen shirye-shirye na gidan rediyon Unity FM da TV, da kuma ina wakiltar shugaban gidan rediyon Chairman da gidan rediyon Ahmad Tijjani na
I know say some distinguished guests never hear us, no go front. We go come front, you go understand what we dey talk.
wannan guri na taron wato godiya ga tallafa ma wannan ƙungiya.
Yawa, mommy.
Filin taron, wani sako kake da shi ga al'umma?
Thank you very much. Now, help us.
Hey, one, two.
Taro ne da mata suka shirya shi don tallafawa don
Mommy, are you hold this mic? Yes, so mommy, women you see, they support us well well. These women are not doing, they are doing excellent job. You can see them in the society. They are
Shi ma a nashi ɓangaren, ɗan takarar kujerar wakilcin mazaɓar Pengana a Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau, Honorable Faisal Maitala, wato ya yaba wa ƙungiyar, inda ya wato shi ma ya samu halartar taron kuma ya yaba wa ƙungiyar.
Ga mu a nan filin taron, wani sako kake da shi ga al'umma?
Thank you very much. Now, moving on further without waste much of your time, please, I would like the guests to create more space for our distinguished guest, our special guest of honor, our guests, our royal fathers of the day, our mothers of the day. Please, I will encourage the organization to create space and platform whereby even our special guest of honor, that's the sector commander, can have a place to sit down and have a very wonderful comfort zone. Thank you very much.
Wani buri kake da shi idan Allah ya sa ka?
Now, moving on further.
Wakiliyar tashar Unity TV da Rediyo Khadija Ahmad Hassan ta rawaito cewa taron ya samu halartar jagororin al'umma kamar sarakunan gargajiya, jami'an tsaro da kuma 'yan siyasa daga ƙaramar hukumar ta Basa da kewaye. To daga jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya sai kuma kudancin Najeriya, inda gwamnan jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya Chukwuma Soludo ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya saki shugaban ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB Nnamdi Kanu. Gwamnan ya ce a shirye yake ya wato tsayawa Nnamdi Kanu wadda ke hannun jami'an tsaro na farin kaya matuƙar gwamnati za ta sake shi. Soludo ya yi wannan kira ne a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe a birnin Awka na jihar, inda ya ce matsalar tsaron da yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ke fuskanta na da alaƙa da manyan jagororin ƙungiyar 'yan ta'addan ta IPOB ɗin. Don haka a cewarsa dole ana buƙatar jagororin ƙungiyar a teburin tattaunawar sulhu tsakanin gwamnati da ƙungiyar 'yan ta'addan. A 'yan kwanakin nan ne dai wata wato kafar yada labarai a ƙasar nan ita ma ta rawaito mai tsawatarwa na majalisar dattawa, tsohon gwamnan jihar Abia Orji Uzor Kalu, na cewa shi ma zai tsaya wa jagoran 'yan ta'addan domin a sake shi. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya Muhammad Bello Matawallen Maradun ya ce gwamnatin jihar ta gano sunayen likitocin bogi kimanin 199 waɗanda ake biyansa albashi a jihar. Gwamna Matawalle na wannan jawabi ne ga taron manema labarai a shadkwatar ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar ta Zamfara. A cewar gwamnan, yayin da gwamnatin jihar ke biyan likitoci 280 albashi a jihar a duk wata, ta gano cewa likitoci 81 ne kawai ke aiki a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa tuni ya zanta da ƙungiyar wato ƙwadago ta ƙasa a matakin jihar domin gano waɗannan likitoci guda 199 da suka kwashe tsawon lokaci suna karɓar albashi wanda ba sa gudanar da aiki a jihar da kuma waɗanda ke da hannu a wannan cuwa-cuwa. Matawalle ya ce an gano waɗannan sunaye ne sakamakon aikin tantance ma'aikata da gwamnatin jihar ke gudanarwa a ƙarƙashin ofishi na shugaban ma'aikata na jihar. To a jihar Yobe kuwa, gwamnan jihar Mai Mala Buni ne ya gwangwaje gwarzuwar musabakar Alƙur'ani ta ƙasa Aisha Abdulmutallib da kyautar sabon gida da kuma kujerar aikin hajji. Gwamnan ya jinjina wa gwarzuwar wacce 'yar asalin ƙaramar hukumar Potiskum ce da ke jihar, inda ya ce ta fitar da jihar kunya a idon duniya. Mai Mala ya kuma sanar da naɗin Aisha a matsayin jakadiyar harkokin Alƙur'ani ta jihar, sannan ya ƙara mata da kujerar aikin haji da ita da mai gidanta. Kazalika gwamnan ya amince da bayar da kujerar hajjin ga dukkanin jami'an da suka yi wa wato gwarzuwar rakiya zuwa wajen gasar da aka yi a Sokoto. Ya kuma ce gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da ingantaccen ilimin boko da na Islamiyya ga dukkanin 'yan jihar. Yana mai cewa a matsayin na wani yanki na tsohuwar daular Borno, Yobe na da daɗaɗɗen tarihin ilimin addinin Musulunci. Gwamnan ya kuma sanar da sanya wa sabuwar kasuwar garin Nguru sunan wato fitaccen malamin addinin Islaman nan na jihar Shehu Gibrima.
To a labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ɗaukar matakan gaggawa don ceto yara fiye da miliyan 30 da ke fuskantar barazanar cutar yunwa a ƙasashe 15 da ke fama da matsananciyar yunwa, ciki har da Najeriya. Kuma kula da ƙananan hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya biyar. Wato kuma hukumomin kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya biyar da suka fi ko kuma sun yi gargaɗin cewa matuƙar ba a ɗauki matakan da suka wato kamata ba, ko shakka babu yaran fiye da miliyan 30 za su fuskanci cutar yunwa sakamakon rashin abinci mai gina jiki. Sanarwar da Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wannan gargaɗi ta zo ne, wato ta zayyano ƙasashe da za su fuskanci wannan matsala, ciki har da Afghanistan, Burkina Faso, Chadi, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, baya ga Habasha, Haiti, Kenya da kuma Madagascar, sai ƙasashen Mali, Niger, Nigeria, Somalia da Sudan ta Kudu, Kana Sudan da Yemen. Sassan na Majalisar ta Ɗinkin Duniya guda biyar da suka ƙunshi wato Hukumar Abinci ta Duniya, wato FAO a Turanci a taƙaice, da mai kula da baƙin haure NUNH wato UNHCR, da kuma asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF da WHO, baya ga shirin samar da abinci na duniya wato WFP, sun ce wajibi ne a haɗa hannu don hana faruwar wannan annoba da ke tunkaro duniya. A cewar sanarwar, sassan biyar cuta wato cutar yunwa ko kuma rashin abinci mai gina jiki da ga ƙananan yara na sahun cututtuka da ke ko kuma sabbaba asarar rayuka na miliyoyin yara kowace shekara, musamman a wato matalautan ƙasashe da kuma waɗanda yaƙi ko matsalar tsaro ta ɗaiɗaita. Sassan Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa wajibi ne duniya ta miƙe tsaye domin tunkarar matsalar da nufin ceto wato yaran fiye da miliyan 30 waɗanda rayuwarsu ke halin tsaka mai wuya saboda ƙaranci ko kuma rashin abinci mai gina jiki baki ɗaya. To a fagen wasanni kuwa, Manchester United ta doke takwararta Manchester City da ci 2-1 a wasan hamayya da ƙungiyoyin suka buga a filin wasa na Old Trafford City ko kuma wato na Old Trafford. City ce dai ta fara cin ƙwallo ta kafar ɗan wasa Jack Grealish a ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi na rage yawan tazarar maki da ke tsakaninta da Arsenal, wadda ke ta ɗaya akan teburin Premier. To sai dai wato haƙar City bata cimma ruwa ba bayan da Bruno Fernandes ya farke ƙwallon ana sauran minti 12 a tashi wasan, duk da kasancewar Marcus Rashford a cikin da'irar satar gida. Minti 4 bayan haka ne kuma Marcus Rashford ɗin ya ƙara ta biyu bayan da ya zira ƙwallo wato da Alejandro Garnacho ya bugo masa. Ɗan wasan sakamakon ko kuma da wannan sakamako United ta koma ta uku a kan teburin, maki ɗaya tsakaninta da City wadda ke mataki na biyu, kuma maki 5 tsakaninta da Arsenal wadda ita ce ta ɗaya a kan teburin. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.